Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni marubucin wannan littafi Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad na wallafa kuma nake kawo muku. A karatu na baya, mun tsaya inda fafatawa ta ɗauki sabon salo tsakanin Fatima da Hidaya. Wannan lokaci ƙarfin saran sama ya yi ya wuce zuwa doron ƙasa na huɗu, ya wuce zuwa doron ƙasa na uku, bai sauka a ko'ina ba sai doron ƙasa na biyu. Yana sauka ƙasa ta fara girgiza tana darewa. Jami'an kula da girgizar ƙasa suka bayyana a wajen suka fara aikinsu. Awa guda suka ɗauka suna aiki kafin su shawo kan girgizar ƙasa. Har sun fara yi wa juna murna, amma a lokacin wata girgizar ƙasar ta sauka tsakiyar garin. Suka garzaya suka tafi. Sun fara aiki kenan sai aka bayyana musu ga wata girgizar ƙasar can a fadar sarki. Dole suka rabu gida biyu, wasu suka ci gaba da aiki a nan, wasu kuma suka tafi fada. Sai dai kafin su ƙarasa, ire-iren wannan girgizar ƙasa sama da 10 sun fara a sassa daban-daban na faɗin ƙasa. Dole aka tsaya aka fara tunanin me yake faruwa. Ba jimawa manyan masana suka gano dalilin girgizar ƙasar, inda suka alaƙanta shi da faɗin wasu manyan ma'abota izza guda biyu a doron ƙasa ta biyar. Jama'a gari suka ɗunguma suka kai kuka ga sarki bisa doron ƙasa ta biyu, wato Dul Ururu. Shi kuma ya kira 'yan majalisarsa taron gaggawa, taron da ya haɗa da Uzun Ururu, Haruta Ururu, Maruta Ururu da kuma Kwamanda Yurba Ururu. Anan muka tsaya a wancan karatun, yanzu ko za mu ɗora. Da yammacin ranar Alhamis, Sarki Dul Ururu ya naɗa wakilai suka sauko ƙasa zuwa doron ƙasa ta biyar fadar Sarki Makiro Abbas. Sannan suka iso an kammala zaman fada. Amma shugaban tafiyar tasu wato Kwamanda Uzunu Ururu ya sa aka kai masa iso domin ya ga sarki. Bayan sarki ya fito, kwamanda ya bayyana masa damuwar al'ummar sama akan abin da yake faruwa na girgizar ƙasa. Ka bayyana damuwarku, amma baka bayyana abin da kake so a yi ba, in ji Sarki Micro Abbas. Sarki Abbas, in ji Uzunu, so muke yi ka yi maganin matsalar da take faruwa ba tare da ka jawo mana girgizar ƙasa ba. Yanzu me kake tunani zai faru idan girgizar ƙasar nan da take faruwa a doron ƙasa ta biyu ta zarce zuwa sama doron ƙasa ta farko? Ka san da mu da kai duk za mu iya fuskantar hukunci a wajen babban sarki idan hakan ta faru. Saboda haka ya zama wajibi a kanka da mu ka ɗauki matakin da ya dace kafin hakan ta faru. Makiro Abbas ya shiru yana kallon kwamandan. Bayan ɗan lokaci ya buɗe baki ya ce, Na yarda da abin da ka ce, to amma tuni na tura wadda na fi aminta da ita, kuma ina da yaƙinin za ta yi nasara a wannan faɗa. Amma dai tunda hakan bai ba, ba ku kuma samu sakamakon da kuke so ba, me zai hana a matsayinka na babban kwamanda a cikin rundunar Ururu, ka je da kanka ka taka abin nan birki? Kwamanda Uzini ya matse fuska, babu abin da ya tsana irin bil'adama su ringa ba shi umarni a matsayinsa na jinin Ururu. To amma wani wata dama ce da ya samu wadda zai kashe Fatima, domin dama ta daɗe tana ci masa tuwo a ƙwarya. Babu matsala, in ji Uzunu, ya faɗa murya ƙasa-ƙasa, kai ka ce baya son ya ji ni. Daman ba komai ya sa ba na son shiga da kaina ba, sai da mun riga mun sa hannu akan yarjejeniyar kai Makiru Abbas kai ne shugaban doron ƙasa ta uku har zuwa ta bakwai. Muna ganin bai kamatu ga mu da muka zo daga sama mu zo mu shiga cikin al'amuranka ba ba tare da yarjewarka ba. Amma tun da dai kai da kanka ka amince mu shiga, to ka ga ba za ka yi kuka da duk wani sakamako da aka samu ba. Sarki ya ɓata rai jin wannan kalamai, amma kafin ma ya ce wani abu, kwamandan ya juya ya fice daga fadar tare da mutanen da suka rako shi mutum uku. Daga nan wajen ba su zame ko ina ba sai wajen da Fatima suke fafatawa da Hidaya.
A lokacin da suka isa, babu wani gini guda da ya rage a cikin wannan gari. Kuma ya dagargaje, ya rushe, ya zama fili. Daga nesa idan ka hango wurin ba za ka ce an taɓa yin wani gari a wurin ba. Abin da ya fi jan hankalin Kwamanda Uzini shine wani namiji da ke zaune kusa da wajen da ake fafatawar. Ƙara da rugugin tartsatsin wutar da ke tashi baya damunsa. Yana zaune ya nutsu yana nazarin duk wani motsi da wannan mata biyu suke yi a yayin fafatawarsu. Kwamanda Uzunu ya ƙarasa wajen da ake faɗan, yana matsawa ƙarfin faɗan yana ƙara dukansa. Har ya tadda wani rami wanda daga shi babu komai. Ƙasar wurin ta rididdige, matan biyu a tsaye suke a kan iska suna kai wa juna hari. Wani abu da ya ƙara jan hankalinsa shine ƙasar da wannan mutum yake zaune a kai yana kallon wannan faɗa ita kaɗai ce ta rage wadda babu abin da ya same ta. Uzuni ya ɗan nemi wuri ya tsaya yana jiran a kalle shi. Bayan kimanin minti 2 babu wanda ya nuna ya san da zuwansa sai ransa ya fara ɓaci. Dole idan manya suka zo wuri yara su girmama su. Haka shi ma namijin da ke wajen bai ma nuna ya san da zuwansa ba. Yana huci ya ɗaga murya ya daka musu tsawa. Ku tsaya cak da wannan shashanci da kuke yi ko kuma ku fuskanci hukunci. Za ka iya cewa da tsawar da ya daka musu da maganar tasa duk daidai suke da babu, domin kuwa har yanzu babu wanda ya nuna ya ma san da zuwansa. Girman kai irin na Ururu ya motsa. Babu abin da masu baƙaƙen idanu suka tsana irin ka nuna ba su isa ba. Wane na ƙasa ya ja da izzan na sama? A kullum irin wannan abu shi suke ji a ransu. Dan me na ƙasa zai ja da su? Uzini ya zare takobinsa ruwan toka ya tashi akan iska ya yi kansu. Daidai lokacin da ya isa, Fatima da Hidaya sun ja da baya za su afka wa juna. Yana zuwa ya shiga tsakaninsu ya nuna Hidaya da takobi. Wataƙila ke kina jin magana, ina umarta ki da ki jebar da takobinki ki yi biyayya ga baƙaƙen idanuwa. Idan kuma ba haka ba zan yi miki hukunci daidai da na abokiyar karawarki. A maganarsa bai ba wa Fatima dama ba. Kana ji ka san tabbas akwai wata ƙullalliya a tsakaninsu. Hidaya bata ba shi amsa ba. Kai bata ma nuna ta san yana wajen ba, balantana ma ta nuna ta ji me yake cewa. Ta yi kan Fatima da Sara ba tare da ta lura akwai mutum a gabanta ba. A ɗaya ɓangaren ita ma Fatima azama ta yi wajen kawo mata hari ba tare da ta kula cewa akwai mutum a gabanta ba. Ko da Uzini ya ga haka sai ransa ya matuƙar ɓaci, ya samar da wata takobin a hannunsa na hagu ya nuna Fatima da ita. Suna zuwa daidai wajen da yake tsaye ya kai wa Hidaya sara da takobin da ke hannunsa na dama. Sannan ya kai wa Fatima sara da ɗaya takobin da ke hannunsa na hagu. Ya yi amfani da fasahar saɓani ta idanun Ururu ya ga abin da za su aikata domin kaucewa saran, sannan kuma ya maganinsa ya kuma tabbatar da cewa ya same su. Suna haɗuwa jini ya yi tsattuwa sama, jinin da Uzunu yana da yaƙinin cewa na Fatima da Hidaya ne. Sai dai kuma bai san dalilin da yasa yake jin zafi a kafaɗinsa ba. A hankali ya waiwaya ya duba inda ya ga munanan sara akan kowace kafaɗa. Jini yana zuba. A lokacin ya tabbatar da cewa rufa ida suka yi masa domin babu yadda za a ce shi aka sara. Ya ga abin da zai faru ya kuma yi maganinsa. Kai ya ma ga inda za su kauce wa saran nasa kuma ya yi maganin wannan. Dan mai yasa za a ce jininsa shi ne ya zuba? Ga dukkan alamu Fatima da Hidaya ba su da lokacin ba shi amsa, domin a tare suka sa kafa suka doke shi gefe. Ya wuntsula ya faɗi a can ƙasa. Mutum ukun da suka rako shi suka tafi da gudu suna kiran kwamanda, kwamanda. Suka taryo suka cicciɓo shi suka dawo da shi gefe. A ɗaya ɓangaren kuwa faɗa sabo ya dawo tsakanin Fatima da Hidaya.
Suka wanzu suna kai wa juna hari tsawon kwana 3. Ko da doron ƙasa ta biyu suka ga girgizar ƙasar ba ta tsaya ba, dole suka ƙara yau aiki. Ɗakin da ya zo ya ga halin da ake ciki, ya kuma ga halin da Uzun ya tsinci kansa, sai ya koma sama doron ƙasa ta biyu ya ba wa Sarki Dul'ururu labari. Sarki Dul'ururu ya taso da kansa ya zo ya samu Micro Abbas. Su biyun suka rankayo zuwa filin yaƙin domin su gane wa idonsu. Abin mamaki, da suka zo suka ga abin da yake faruwa, ba su yi gangancin shiga kamar yadda Uzun ya yi ba, sai suka koma gefe suna kallo. Bayan zuwan wannan sarakuna guda biyu da kwana 3, sai wasu baƙin suka ƙara bayyana wanda suka haɗa da Haruta da Maruta da kuma Waziri Tadireni wanda ya sauko daga doron ƙasa ta farko. A cikin 'yan kwanakin abin da yake faruwa tuni ya isa zuwa babbar fada da ke doron ƙasa ta farko, wanda hakan ya tilasta wazirin saukowa. Amma abin bai tsaya a nan ba. Kwanaki kaɗan bayan zuwan waziri sai wani ayari ya zo daga jami'ar Babila. Sannan wani ayarin ya ƙara zuwa daga doron ƙasa ta huɗu. Cikin ƙanƙanin lokaci 'yan kallo sun taru, kowa yana ganewa idonsa irin fafata wadda aka daɗe ba gani ba. Bayan kimanin kwanaki 10 'yan kallo suka fuskanci cewa babu wanda zai yi nasara a wannan faɗan domin dai ƙarfi ya zo ɗaya. Amma kuma hakan bai hana faɗan daɗin kallo ba. Kai, idan ta 'yan kallo ne to fa a ci gaba da wannan faɗa har gaban abada. Amma kuma hakan ya saɓa da tunanin Fatima da Hidaya. Kwana na 13 da fara fafatawar aka rabu. Ba tare da sun ce wa juna komai ba, Fatima ta bi Micro Abbas suka koma daular Micro Nomada. Ita kuma Hidaya ta bi mutumin da ta kira da babanta suka nufi daji. Da masu baƙaƙen idanuwan da shehunan Babilan da ma duk wani wanda ya zo wannan kallo mai faɗa aji, babu wanda ya yi ƙoƙarin hana su tafiya. A wannan rana labari ya bazu ko'ina a sassan duniya. Duk inda ka shiga babu sunan wanda ake ambata sai sunan Fatima da Hidaya. Tun ana faɗar gaskiya akan abin da ya faru har aka fara yin ƙari. Wannan ya ƙara wannan, wancan ya ƙara wancan. Har aka juya labarin gaba ɗaya ya zama wani iri. Saboda baƙar wutar da take tashi a duk lokacin da Hidaya ta ɗaga takobinta sama, sai al'ummar ƙasa bakwai suka koma kiranta da baƙar wuta. Ita kuwa Fatima, wadda suka rasa sunan da za su saka mata, sai suka koma ce mata AM, wato dai allon rantsuwan Micro Noma da kenan. Bayan wani abu ya faru har ƙura ta fara lafawa, ashe Fatima da Hidaya ba su haƙura ba. Da asubahin wata ranar Litinin 14 ga wata, Fatima ta fita daga Micro Nomada ba ma tare da sanin Sarki Micro Abbas ba, inda ta nufi titin Bayajidda a wajen da take jin ƙanshin izzar Hidaya. Tana zuwa ta tarar da ita tare da babanta. Ba tare da neman ba'asi ba suka afkawa juna. Faɗa ya dawo sabo. Kankace kwabo sun ƙara tara 'yan kallo daga dukkan sassan duniya. A wannan karan ma haka suka yi kwana 10 kafin su rabu. Sannan suka ƙara haɗuwa a doron ƙasa ta bakwai sashen arewa garin Jiya. Katin suna daɗewa kafin su haɗu, sai da ta kai suna haɗuwa akai-akai. Ya zamanto duk ranar Juma'a sai sun haɗu sun kuma fafata. A hankali a hankali abin ya zama musu jiki ta yadda idan ma ba su yi ba ba sa jin daɗi. Kowacce a cikinsu babu abin da take so illa ta ci nasara a kan 'yar uwarta. A wannan shekara babu wani mahaluki da yake rayuwa a kan doron ƙasa bakwai wanda bai ji labarin wannan fafatawa ba. Wata rana kwatsam Fatima ta nemi Hidaya ta rasa. Ta daina jin yanayin izzarta kwata-kwata tun tana jira har ta fara bi gari-gari tana dubawa da kanta, amma a banza. Daga baya ta fara bi tana biyan matafiya da fatake da masu tuƙin jirgin ruwa domin su nemo mata ita. Ta sa aka zana hotunan Hidaya aka raba su ko'ina a faɗin ƙasa bakwai. Da taimakon Sarki Makiro Abbas Ta saka kuɗin ayar 500,000 kyauta ga duk wanda ya nemo mata Hidaya ko kuma ya bata labarin inda take. Hakanta dai bai cimma ruwa ba har tsawon shekaru 2. Daga baya dole Fatima ta haƙura ta koma harkokin gabanta, amma a kullum tana ƙara fiƙe takobinta da ƙarfin fasahohinta domin shirin ko ta kwana. Lokaci ya ci gaba da tafiya a hankali. A yau ma zaman fada aka fito kamar kullum. Fatima tana tsaye a hannun sarki daga ɓangaren dama. ‘Ya'yansa guda uku suna tsaye a ɓangaren hagu. A kullum idan mutum ya kawo ƙara fada, Fatima da ‘ya'yan sarki uku sukan canki abin da ya kawo shi. Wani lokacin sukan saka kuɗi a kan wanda ya yi nasara. Za ka iya cewa tun suna yara suke yin hakan kuma har yanzu ba su daina ba. A wannan rana ana gab da tashi daga zaman fada wata budurwa ta shigo cikin fadar, fuskarta a rufe da audugar jamsika. Mai gabatar da masu ƙara ya tambayi wannan budurwa me ya kawo ta. Kafin ta bada amsa, Yarima mai jiran gado ya buɗe littafin marubutan farko da ke hannunsa ya rubuta. Ƙarar mijinta ta kawo. Yarima Umaru wanda ke kusa da shi ya buɗe nasa littafin ya rubuta. Ƙarar maƙotanta ta kawo. Shi ko Yarima Abba wanda shine ƙaramin su buɗe littafin sai ya rubuta. Ƙarar ɗanta ta kawo. Fatima wadda ke gefe ta buɗe nata littafin ta rubuta. To ba ƙara ta kawo ba, godewa sarki ta zo yi bisa adalcinsa. Bayan kowa ya faɗi abin da yake tunani ya kawo wannan mata, sai suka zuba ido suna saurara su ji me za ta faɗa. Matar ta buɗe baki ta ce, Ya mai girma babban sarki, ya mai girma marubucin farko, ya mai girma na farkon lokaci, na zo nan wajen ne domin nemar wa babana auren ‘yarka Fatima. Fada ta yi shiru tsawon daƙiƙu, babu wanda ya ce uffa, kawai sai kallon kallo ake, wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan. Za ka iya cewa babu wanda ya fi kowa kaɗuwa da jin wannan magana sama da Fatima. Amma bata nuna a fuska ba. Shi ko Yarima mai jiran gado da Yarima Umaru wanda abokan wasan ta ne, kawai dariya suka yi, suna kallon ta ta gefe kuma suna tsokanarta. Dogarin da yake kula da masu karar bai jira umarnin sarki bai daka wannan mata tsawa. Ke ‘yar talakawa, ƙarya kike, aiko ki aka ba ki isa ki haɗa jini da marubucin farko ba. Kafin ya rufe baki, masu fushi da fushin wani sun yo kan wannan mace da niyyar su cicciɓe ta su watsa ta wajen fadar. Babu wanda ya yi ƙoƙarin hana su domin ko kowa ya aminta da cewa maganar da wannan mace ta faɗa tsantsan rashin kunya ce. Sai da suka zo kusa da wannan mace suna niyyar aikata hakan sai sarki ya ɗaga musu hannu suka dakata. Ya dubi wannan mata ya ce, Me yasa kike tunanin mahaifinki ya cancanci na bashi auren ‘yata guda ɗaya kacal a duniya? Matar ta gyaɗa kafaɗa hankalinta a kwance ta ce, Ba lallai ya cancanta ba, amma kuma zai iya biyan duk wani sadaki da za a ɗora masa, in dai an yadda za a bashi. Makiro Abbas ya ɗan haɗa rai kafin ya yi murmushi. Tabbas tuntuni za ka iya cewa tun shigo wannan mata ya gane wace ce ita, domin da audugar jamsuka ba ta aiki a kansa. Sai dai cewa har yanzu Fatima da 'ya'yan nasa guda biyu ba su gane wace ce ita ba. Shin wane ganganci ne ya kawo ta gabansa duk kuwa da ta'asar da suka aikata na kashe masa mutane, kuma ba ma wannan ba, har ma suke tunanin zai ba su aure. Amma kin zama zuwa gabana da rufin fuska ko? In ji Sarki Micro Abbas. Ina so na ji rashin kunya ce ta sa ki rufe fuska ki kika zo nan, ko kuma rashin sani.
To anan za mu da tsaya a wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce, littafi na 4. Sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni marubucin wannan littafi Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad na wallafa kuma nake kawo muku. Godiya ta musamman ga Ibrahim Khalil ga support ɗin da yake bayarwa akan kawo muku wannan littafi. A karatu na baya mun tsaya inda wannan mace ta shigo cikin fada tana neman wa babanta auren Fatima. Dogarin da yake kula da masu kare ya daka mata tsawa, ke ‘yar talakawa, ƙarya kike, aiko ki akai, baki isa ba, ki haɗa jini da marubucin farko. Kafin ya rufe baki, masu fushi da fushin wani sun yo kan wannan matar da niyyar su cicciɓe ta su fitar da ita. Babu wanda ya hana su domin kowa ya aminta magana da ta faɗa rashin kunya ce. Sai da suka zo gab da ita suna niyyar cicciɓa ta, sannan sarki ya ɗaga musu hannu suka dakata. Me yasa kike tunanin mahaifinki ya cancanci na bashi auren ƴata guda ɗaya kacal a duniya? Matar ta kaɗa kafaɗa. Ba lallai ya cancanta ba, amma kuma zai iya biyan duk wani sadaki da za a sa masa. Micro Abbas ya ɗan haɗa rai kafin ya yi murmushi. Tabbas ya gane wadda ke magana domin audugar jamsuka da ta sa ba ta aiki a kansa. Sai dai kuma har yanzu Fatima da ragowar 'ya'yansa ba su gane wace ce ba. Shin wani ganganci ne ya kawo ta gabansa har ma take tunanin zai ba ta auren 'yarsa? Amma kin san ba zuwa gabana da rabin fuska ko? In ji sarki. Ina so na ji rashin kunya ce ta sa kika rufe fuskarki ko kuma rashin sani. Anan muka tsaya a wancan karatun, a yanzu ko za mu ɗora. Da a ce na buɗe fuskata, da zai yi wuya masu gadi su bari na shigo. Ni kuwa ba tashin hankali ne ya kawo ni ba, in ji budurwa. Tana faɗa haka ta kai hannu ta cire hijabin da ke fuskarta. Ganin fuskarta ya sa Fatima ta ja da baya gami da zare takobinta. Yarima mai jiran gado da ƙannansa guda biyu su ma suka zare takobinsa. Sauran mutanen da suke cikin fadar sun kasa koda motsawa. Wataƙila tsoro ne, wataƙila kuma mamakin ganin wannan mace ne, amma dai duk cikinsu babu wanda ya motsa. Idan ka lura sosai za ka ga wannan mace da ta buɗe fuskarta ba wata bace illa Hidaya Wilberforce. Fatima da Yarima mai jiran gado suka kewaye ta suna jiran umarnin sarki su afka mata. Kafin sarki ya yi magana sai ga wani mutum nan ya tako ya shigo fada. Dukan masu gadin da ke wajen babu wanda ya yi ƙoƙarin tare wannan mutum. Ba wai don ba sa son su tare shi ba, sai don jikinsu ya ƙi bin umarninsu. Haka suka ji, suna ji suna gani har wannan mutum ya wuce wajen da Hidaya take tsaye, inda ya wuce gaban sarki ya kuma durƙusa. Ni Taidar Wilberforce, jinin Ayubul Laisi, na zo da aminci ina neman auren Fatima a wajenka, ya kai wannan sarki. Sarki ya dube shi a hasale ce, kana tunanin al'ummar ƙauyen na faɗa da ka kashe za su yadda a baka auren wata mace daga wannan daula ba ma 'yata ba? Me zai hana? In ji Taidara. A tambaye su a ji. Sarki Abbas ya ɓata rai a karo na farko. Zan iya yarda na haƙura da duk wani abu ko da kuwa mutane na sun faɗi a fagen daga. Abin da ba zan yarda da shi ba shine ciwo al'umma ta mutunci da zagin su bayan sun mutu suna huta a kabarinsu. Ina mai rantsuwa da abin bauta ta dukkanin mutanenka suna raye, in ji Taidara. Ɗaya daga cikin fasaha ta ce mai suna hisabi na yi amfani da ita a kansu. Shekaru 100 da suka wuce na samar da fasahar waswasi, wadda idan na sari mutum da ita yakan ɗauki lokaci kafin saran ya bayyana. Da dama sukan mutu da waswasi a kan fuskarsu suna kokwanton me ya kashe su. Bayan shekaru da dama na ƙara wannan fasaha ta ƙarfi, na kuma canza mata suna ta koma hisabi. A yanzu idan na sari mutum, saran ba zai bayyana ba har sai adadin lokacin da na ƙayyade masa ya cika. Amma kuma a lokacin da na sari mutum, a lokacin izzarsa za ta ƙafe.
Mutum ya daina numfashi, wanda hakan zai sa a ga kamar mutum ya mutu. Amma a zahiri duk wanda na sara yana nan da rai har sai ranar da lokacin hisabinsa ya cika. Za ka gansu da mamaki akan fuskokinsu, a cikin zukatansu suna kokonto ko sun mutu ko suna da rai. A yanzu idan sarki ya bani dama, zan iya zuwa na tashe su na kuma kawo su na. Sarki Abbas ya shiru ya ƙura masa ido. Sarkin ya yi daɗewar da a duniya babu wata fasaha da za a ce masa an gani ya ƙaryata. Amma duk da haka, duk wata fasaha da ta shafi rai ko kuma mutuwa tana sa shi kokwanto. Kuma a lokuta da dama yakan jinkirta yadda da irin wannan fasahohi har sai ya gansu da idanunsa. Saboda haka nan take ya umarci sadaukai su je su haƙe kaburbura su kuma kawo masa gawarwakin mutanen garin. Fatima na jin haka ta yi tsalle ta zube a gaban sarki. Ya mai girma mai izza, ina ganin akan magana waɗannan 'yan ta'adda bai dace mu je mu haƙe 'yan uwanmu daga kabari ba, mu tona asirin makwancinsu. In dai da gaske ne, to ya gwada akan 'yan sama na magani tukunna sai mu yadda da abin da yake faɗa. Sarki ya ɗan sosa goshinsa cikin tunani. Tabbas maganar da Fatima ta faɗa haka take, to amma baya tunanin ko kaɗan wannan mutum zai amince ya yi gwaji akan 'yarsa. Hakanan kuma wanda ya mutu ya riga ya mutu, ko an haƙe shi ko ba a haƙe shi ba, ya riga ya mutu. Saboda haka sarkin yana ganin in dai akwai yiwuwar gaskiya a cikin zancen wannan mutumi, to ya kamata a gwada. Wataƙila, wataƙila idan an ci sa'a wannan mutane su tashi. Sarkin na cikin wannan tunani ne ya ji muryar Taidara a kunnensa. Idan sarki ya yarda, zan gwada wannan fasahar akan ‘yata Hidaya. Cikin sauri sarkin ya amince. Taidara ya ja da baya, zare takobi ya kai sara kan iska. Ɗisa-ɗisan shuɗi ya bayyana a kan takobinsa. Kowane ɗiso ya juye zuwa dunƙulen haske wanda suka taru a guri guda suka juye zuwa sifar takobi. Takobin ta yi fita bartu ta je ta sari Hidaya a kafaɗa. Faruwar hakan ke da wuya, Hidaya ta zube a ƙas sumammiya. Sarki da kansa ya zo ya duba ya tabbatar ba rufa'ida ba ne, kuma da gaske Hidaya ba ta numfashi. Sannan kuma ga mamaki da wasu wasi a kan fuskarta, kamar wadda aka canza wa kamanni. Yana tuno irin wannan kamanni akan fuskar waɗanda aka binne a wancan lokaci. A lokacin wannan sarki ya yi imani da fasahar waswasi. Amma kuma duk da haka Fatima ta ƙi amincewa har sai da Taidara ya gwada fasahar a kanta, kowa a wajen ya gani ya kuma yi amanna. Daga nan aka je makabarta aka fara haƙe mutanen garin da aka binne, ana kawo wa Taidara su yana tashin su. Duk wanda Taidara ya ɗora hannunsa akan kafaɗarsa sai ka ga mamakin da ke kan fuskar ya kau, sannan mutumin ya buɗe ido. Kai ka ce ba daga kabari suka fito ba. Nan take babban birnin Makiro noma da ya cika da koke-koke da iface-iface. Wasu na murna, wasu na mamaki. Amma dai da dama daga cikin mutane ɗimaucewa suka yi, suna gudu, suna dukan ƙirjinsu, suna marin fuskokinsu, suna kiran kaicansu. Yau sun ga mai tashin matattu, ashe da rai za ta tashi bayan ta mutu. Babu wani bayani da Taidara zai yi ko kuma Sarki Abbas wanda zai sa mutane su yarda ba tashin matattu aka yi ba. Cikin ƙanƙanin lokaci jama'a da dama sun fara ziyartar makabartu. Da damansu suna haƙe masoyansu waɗanda suka binne kwanaki da suka wuce ko ma shekaru da suka gabata. Sannan suna ɗauko wannan mamata suna garzayowa da su fada wajen Taidara. Kankace kwabo fada ta cika makil da matattu da kuma ƙwarangwal. Tuni aka daina zancen auren da Taidara ya zo nema, aka kuma koma zancen yaya za a tayar da matattu. Da sarki ya gwada ya kasa shawo kan wannan mutane, sai ya tura masa Taidara da Hidaya su je su karata. Shi kuwa ya ja ƙofar fadarsa ya rufe.
A wannan rana duk inda Tayadara da Hidaya suka yi a cikin birnin Micro Nomada, sai da kaga mutane suna bin su riƙe da kwarangwal da matattu. Suna kuka suna roƙo Tayadara ya tayar musu da su. Mutane suka fara siyan irid suna tura saƙonni zuwa maƙwabtan garuruwa. Daga nan labari ya bazu ko'ina a sassan duniya. Jarida Aminiya su ne na farko da suka zo birnin Micro Nomada suka ga abin da yake faruwa, suka kuma buga a shafin farko na jaridar. Labari mai taken tawagar matattu. Abu kamar wasa aka daina zancen faɗan Hidaya da Fatima. Duk inda ka zagaya a faɗin duniya labarin tawagar matattu ake yi. Sai da aka yi wata 3 cir ana wannan batu kafin ƙura ta lafa. A ɓoye ta dare ya ringa zuwa wajen Sarki Abbas neman auren Fatima. Hakansa bai cimma ruwa ba, domin kuwa Fatima ta dage ba ta son sa. Tun yana zuwa duk sati har ya haƙura ya koma wata-wata. Kai har dai ya haƙura ya koma sai ya bushe iska zai ji. Daga baya a hankali ya ɗauke kafa baki ɗaya. Ahmad yana zaune yana kallon duk wannan abubuwa da suke faruwa a cikin wannan faifan bidiyo da Zaki da ke nuna masa. Ko da aka zo daidai wannan waje sai Zaki ya sa hannu ya yi gaba da faifan bidiyon, inda ya kai shi can cikin wani daji. A wannan daji mutum baya iya bambance safiya da maraice ko kuma rana da dare, saboda rana ba ta isowa cikin dajin, ballantana ma ka gane me ke faruwa. Wasu manya-manyan bishiyun kuka ne suka rufe dajin baki ɗaya. Falafalan ganyayyakinsu ya fi na duk wata bishiya da Ahmad ya taɓa gani a tsawon rayuwarsa girma. Sun haɗe junansu sun tare hasken rana ta yadda ƙananan bishiyoyi na ƙasa ba sa samun koda ɗasan haske. Hakan ya sa bishiyoyi irin su darbejiya, mangwaro da tsamiya ba sa girma. Za ka ga bishiyar tsamiya kamar tafasa saboda rashin hasken rana. Yawancin ƙasar dajin kuma a cike take da danshi da kuma sanyi mai ratsa fata. Ƙananan dabbobi kuwa irin su maciji da kunami da kwaɗi wanda ba sa buƙatar hasken rana su girma, sun yi girma na gaban misali. Kai idan ka gansu ba za ka bambance su ba. Wani koren kwaɗo ƙatoto mai idanuwa uku shine ya fara yi wa Ahmad sallama. Wannan kwaɗo yana laɓa a bayan wata bishiya yana hangen wasu mutane guda biyu da aka ɗaure a saman bishiyar. Wataƙila burin wannan kwaɗo ya cinye mutanen. Bakinsa a buɗe yake ya kuma saita shi daidai ƙasan mutanen yadda daga sun faɗo bakinsa za su shige. Idan ka dubi mutanen kallo na tsanaki, za ka iya cewa burin wannan kwaɗo ya kusa cika, domin igiyar da aka ɗaure kafafunsa da ita ta kusa tsinkewa. Sun galabaita matuƙa, ruwan jikinsu ya bushe, leɓensu sun tsatsage, da ƙyar suke buɗe idanuwansu suna kallon ƙasa da kuma ragowar abubuwan da ke faruwa. Duk da haka Ahmad a take ya gane namijin, macen ce dai bai gane ta ba. Wannan namijin ba kowa ba ne illa Farfesa Zakid, wanda yake zaune a gefensa yana nuna masa faifan bidiyon. Ga dukkan alamu a wannan lokaci Zakid ya jigata matuƙa, domin duk ƙwanjinsa babu shi. Ƙasusuwa sun bayyana sosai a jikinsa. Daga can nesa wasu mutane ne suke harkokinsu na yau da kullum. Ko kaɗan wannan mutane ba su damu da su Zakid ba. Sun kafa tantuna a cikin dajin suna rayuwarsu kai kace a tsakiyar gari suke. Yara kuwa suna ta kai komo har da masu odi-odi. Daga can ƙasan wani tanti wasu manyan mutane ne zaune a kewaye da wani teburi suna tattaunawa. Wani lokaci sai kaga wannan mutane sun yi shiru sun juya sun kalli inda su Zakid suke ɗaure, kamar wanda suke tantamar wani abu. Ko kuma kaga sun kalli inda wasu ƙarti suke kokawa.
Saboda hayaniyar mutane, da ƙyar Ahmad yake jin abin da wannan mutane suke tattaunawa a kai. Zaki da ya fuskanci haka sai ya amfani da 'yan yatsunsa guda biyu ya buɗe faifan bidiyon yadda Ahmad zai ga mutanen da ke zaune a kewaye da teburin sosai da sosai, har ma ya ji abin da suke cewa. Mata ne guda biyu da maza guda biyar a kewaye da benci. Akwai wani farin namiji a gaban teburin yana zaune yana sauraron matan da mazan suna tattaunawa ba tare da ya ce komai ba. A kallo na farko za ka iya tunanin wannan namiji shine shugaban wannan mutane. Tun da Ahmad yake bai taɓa ganin farin mutum kamar wannan mutum ba. Ya fi nostalgia fari kuma ya fi sarkin sarki haske. Kai ka ce kasancewar wannan mutum a wajen ya ƙara wa wajen baki ɗaya haske. Ɗaya daga cikin matan wadda ke kusa da shi ta buɗe baki ta ce, ba fa za su ga mana inda yarinyar da suka haifa take ba, komai azabtar da su da za mu yi. Ni ina ganin mu kashe ɗaya daga cikinsu, mu ɗaure kansa a akwati, mu tura shi daular Micronomada. Ina da tabbas ɗaya daga cikin matan nan da suke faɗa ita ce wadda suka haifa. Duk su biyun suna amfani da izza, kuma yanayin yadda suke sarrafa zaren izza da ƙwarewa ya wuce a ce koya suka yi, dole 'ya'yan gado ne. Tabbas ko kokwanto ba na yi 'ya'yan Wilberforce ne, kuma ina kyautata zaton Fatima ita ce wadda suka haifa, tunda dai dama mun riga mun san ba 'yar wajen Abbas ba ce, 'yar riƙo ce. Kaga babu abin da zai hana ta zuwa ɗaukar fansa idan ta ga mun kashe iyayenta. Tana zuwa sai mu kama ta. Ɗaya daga cikin mazan da ke wajen ya amsa da cewa, ta yaya kika tabbata Fatima ce? Ba fa lalle Fatima ita ce wacce suka haifa ba. Duk su biyun mun ga cewa suna amfani da izza, wanda hakan yake nuna duk ɗinsu 'ya'yan Wilberforce ne. Daga ina ɗaya take? Yaya za mu yi idan ta tabbata ba Fatima ba ce Hidaya ce? Ɗaya namijin ya buɗe baki ya ce, na ji an ce Hidaya ya ce a wajen mutumin da suke tare. Fatima kuma mun riga mun san 'yar riƙo ce a wajen Micro Abbas. Saboda haka ni ina ganin Fatima ita ce wadda muke nema, babu wani abin ɓata lokaci a ciki. Amma ba mu da tabbas ba Hidaya abin da Hidaya ta faɗa gaskiya ne ba. In ji ɗaya macen wadda take gefe. Za ta iya yiwuwa ba babanta ba ne kuma ta ce babanta ne. Za ta iya yiwuwa Zaki shi ne babanta. Tunda ta riga ta san muna neman ta, akwai matuƙar yiwuwar ɓoyewa ta. Nan take aka fara kace na ce akan wace ce yarinyar da Zaki ya haifa. Kowa a cikinsu yana kawo hujjoji akan wanda yake ganin ita ce. Wasu suna ganin Fatima ce tunda ita ce 'yar riƙo. Wasu kuma suna ganin Hidaya ce tunda ba su san asalinta ba. A wannan zamani za ka iya cewa duk wani ɗan gidan Wilberforce sun san da shi kuma sun san a ina yake. Kuma za ka iya cewa wannan shine karo na farko da suka yi karo da ɗan Wilberforce wanda ba san asalinsa ba. Hakan ya ba su mamaki, amma babban abin da suka mai da hankali a kai shine yaya za a yi su tsarkake jinin Wilberforce. Saboda haka bayan 'yar gajeriyar tattaunawa, farin mutumin ya yanke shawara a yi ƙuri'a. Wanda suke ganin a kashe Zaki ko kuma a tura kan wanda aka kashe ɗin daular Micronomada suka rubuta a takarda suka bayar. Wanda kuma suke ganin babu buƙatar a kashe Zaki ko kuma a kashe matar da suke tare da ita, tunda dai babu tabbas Fatima ita ce 'yar da Zaki ya haifa, su ma suka rubuta akan takarda suka kuma bayar, aka ɗaure aka kudindine. Wanda suke ganin kisan ba shi da amfani suna ba da hujjar cewa idan ba Fatima ce yarinyar da Zaki ya haifa ba to fa a banza, ko da sun yanke kan sun kuma tura shi daular Micronomada, to fa hakan zai zamanto a banza.
Ba kuma zai haifar da ɗa mai ido ba. Dama dai lissafin wannan mutane shine su yi amfani da su Zakid su janyo yarinyar da suka haifa, sannan su haɗa su su kashe, duk a ƙoƙarinsu na tsarkake jinin Wilberforce. Bayan da an lissafa ƙuri'u a gaban kowa, farin mutumin ya tashi ya nufi inda su Zakid suke ɗaure, ya kuma kwanto matar ya sa aka kawo masa takobinsa. Saboda galabaita ko motsi wannan mata ba ta yi sosai. Haka ya sa kanta ta fuskanci gabas dolanta, sannan kuma ya ɗaga takobinsa sama. Zaki da ya fara kuka yana magiya. Ni ka kashe ni a maimakonta. Duk abin da ya faru fa laifina ne. Idan kana tunanin an yi wani laifi, to ai ni ne na yi laifin. Ita me laifinta a ciki bayan aurenta aka yi? Ni da na aure ta, ai ni za ka kashe. Ni ne na sirka jinin Wilberforce ba ita ba. Farin mutumin bai nuna ya ji abin da Zaki da yake faɗa ba. A nasa ɓangaren kawai karatun yanka ya fara. Ni Umukli Wilberforce, a bisa tsarin kundin Wilberforce babi na 4, sakin layi na 2, na yanke wa Kulsum Bayajid da hukuncin kisa saboda karya darajar gidan Wilberforce da ta yi. Ina fatan wannan hukunci zai zamo izina a kanmu da 'ya'yanmu a nan gaba wanda za su zo. Yana gama wannan karatu na yanka, ya ɗaga takobinsa ya sauke ta wuyan matar. Zaki da ya ɗauke kai, ƙwalla ta ciko idonsa. Har yanzu bayan tsawon shekaru yana ɗauke da baƙin cikin abin da ya faru, ko ba a faɗa ba, Ahmad ya san wannan mace da aka kashe ita ce matar kakan nasa, wato Kulsum. Kuma ita ce babar Fatima, wato da ita ce kakarsa kenan ta ɓangaren uwa. Dama tuni Zaki da ya gaya masa iyalan Wilberforce ba su goyi bayan auren da Zaki da ba, amma Ahmad bai san abin ya yi tsanani haka ba. Bayan Umukuli ya kashe Kulsum, sai ya sa kanta a cikin akwati ya tura daular Micronomada. Zaki ya ci gaba da gaya wa Ahmad abin da ya faru. Fatan Umukuli shine Fatima ta zo da kanta ɗaukar fansan abin da aka yi wa babarta, wanda kuma ya so ya amfani da wannan dama ya kashe ta, sannan kuma ni ma ya dawo kaina ya kashe ni. A cewarsa hakan shi kaɗai ne zai tsarkake jinin Wilberforce da muka riga muka lalata. To anan zamu da tsaya a wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce, littafi na 4, sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya.